Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin nan, har yanzu ina ba su girman su. Waɗanda na ɗauke su malamai, har yanzu malamai na ne. Kuma wallahi ana sa ni, ana hana ni.
To kaji, wannan shine malami na gaske, ɗalibi na ilimi wanda ya san me yake. Amma duk sanda ga ɗalibi yana cewa shi ba wanda ya isa ya sani, ko gaji ya ce ai ni mutum ɗaya ne ya isa ya sani kuma ya mutu, ai ni kaza, ɗan iska ne kawai, wannan ɗan tasha ne. Ai duk wanda bai da masu sa shi, to ɗan tasha ne kawai. Yanzu wannan abin da duk masu hankali sun gane abin da Dr. Mansur, Professor Mansur, su a wajen mutane yanzu sun ɗauka ka zama fitsararre mara kunya, kai ma kowa rashin kunya, to shine ka zama wato ainihin malamin Allah, ka zama malami mai tauhidi. So a wajen yanzu matasan mu sun ɗauka tauhidi shine kawai ka zama mara kunya. In dai ka zama mara kunya, kana ma kowa rashin kunya, to su a wajen su shikenan za a ce ai kaji malamin Allah, kaji wanda a wajen da shi bai tsoron kowa, bai jiran umarnin kowa. Wai sun ɗauka rashin wai jiran umarni, ka jira a baka umarni, sun ɗauka wannan wato ainihin wato su a wajen sun ɗauka ƙauyenci ne a da'awa, ko kuma ma wasu dolayen sun ɗauka cewa ai rashin fahimta ne. Yanzu ba za ku ga abin da ya faru ba kai abin wannan recent, wannan Professor Mansur Isa Yelwa, kuna ganin kai tsaye ya yi bayanin cewa ya janye yanzu, ya sauka daga limanci da yake a ATBU saboda kuskure da aka yi na ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya, aka ba su fili mai zaman kanshi su gina masallacinsu da su rinka wazifa da sauran bidiyoyi nasu. Wannan yasa ya ce ya sauka. Amma da aka yi ta wannan, kun ga bayanin da ya hito yin shekaran jiya, ko in ce jiya, ko wani abu makamancin haka, shekaran jiya, sai ya zo ya ce to ya gano abin da ya kuskure ne. Abin da ya faru kuma saboda malaman shi da shugabannin shi da yayyen shi da abokan shi sun kira shi, sun ba shara, sun ce wannan hukuncin da ya yanke kuskure ne. Ya zo kuma ya ba da haƙuri, ya ce to jama'a, wancan saukar da ne yanzu na janye. Ya ce saboda har yanzu nan da kuke gani ni ɗalibin wasu ne, kuma ɗan wasu ne, kuma ƙanin wasu ne. Saboda haka ana sa ni in yi, ana kuma hana ni in hannu. To kaji, wannan shine malami na gaske, ɗalibi na ilimi wanda ya san me yake. Amma duk sanda ga ɗalibi yana cewa shi ba wanda ya isa ya sani, ko gaji ya ce ai ni mutum ɗaya ne ya isa ya sani kuma ya mutu, ai ni kaza, ɗan iska ne kawai, wannan ɗan tasha ne. Ai duk wanda bai da masu sa shi, to ɗan tasha ne kawai. Yanzu wannan abin da duk masu hankali sun gane abin da Dr. Mansur, Professor Mansur Isa Yelwa, wato yana da gata. Ai gata ke kawo wannan, gata ne ke kawo cewa a sa ka ba ka so amma ka yi, a hana ka kana so amma ka hannu bayan da ka iya. Gata kenan. To amma matasan mu masu da'awa yanzu ba su gane wannan ba. Su kawai wajen su gani suke kawai su kawai isa ce kawai, ai ni na isa, zan yi abin da na ga dama, ko ka sani ko ka sani, zan yi duk abin da nake so. To wannan ba tsari ne na da'awa ba, ba ma kawai in ka ga mutum na wannan, kai tsaye abin da yake alamta muku yana cewa ni jahili ne. Dan duk wanda yake ganin shi ba isa a sashi ba, isa a hana shi ba, jahili ne kawai. Kawai wannan shine kai tsaye. To saboda haka manzo Allah abubuwa da yawa sai dai fa yanzu sunayen munafikai, sahabi ɗaya fa ya ware ya zo ya gaya mai, ya ce kaji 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 kaji, da wani da wani munafiki. Daga nan bai faɗi masauran ba. Mas'ala ta Ka'aba da aka gina ta mummunan gini, ginin ba akan shari'a ba, ba yanda Allah ya ce ayi ba. Annabi sai ya samu Aisha ya gaya mata, ya ce kin gani, asalin wannan ginin da suka gina ɗakin Ka'aba ba shine asali yanda Allah abin asalin tushen da Annabi Ibrahim ya gina shi akai ba. Sai ce amma ina sanar na ƙyale, laula anna qaumaki hadithu ahadin bi kufrin, ba da mutanen ki samu mu musulunta ba ne ba, da na rushe ɗakin na gina shi asalin yanda yake. To amma tun da ya zamanto mutanen ki sabu musulunta ne, ba za su yi fahimta wannan karatun ba, dan haka a ci gaba da tafiya haka. Haka manzo Allah ya zo ya tafi ya bashi. Sayyidina Abubakar, lokacin mutane sun san musulunci, shi ma haka ya tafi ya bashi. Sayyidina Umar shi ma da haka suka zo suka tafi suka bashi. Ina ga lokacin Abdullahi ibn Zubair ne ya zo, shi kuma da ya tashi sai ya ce to ai tunda manzo Allah ya ce da mutane sabbin musulunta ne kaza kaza, to mu yanzu muna da dama, da babu kuɗi isassu da za a iya abin nan, to yanzu muna da kuɗi isasshe da za mu iya gina ɗakin Ka'aba, sannan ko mutane sun fahimci abin nan, bara mu gina shi wato ainihin a asalin tushen da annabi ya so a gina shi. Ana yi kuma rigima ta haɗa su da Abdulmalik ibn Marwan, sanda Hajjaji ya kashe shi. Abdulmalik da ya zo ya tashi zai ƙara sabanta ginin, ya ce a ƙarya ne, manzan Allah ya bar gini a haka, Abubakar ya bashi, Umar ya bashi a haka, to can za mu mai da shi. Ka kalli wannan karatun gani. Su saboda haka wato matasan yanzu in wasu ne, inda malami ne wani abin sai abin da manzan Allah ya ƙyale wannan abin, sai a ce kaga su Saboda jin tsoron zargin mai zargi, sun yi kaza, sun yi kaza. Yanzu me yasa bai kashe munafikai ba? Budar bakin manzo Allah ya faɗa, ya ce inni khashitu alla yuqala anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Na ji tsoron kada a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Inda ya zo wani malami ne ya ce to ku matsoratan banza da wofi, ba mu guri, ba mu guri, mu mun zo masu jaddada tauhidi. Kaga matasan mu kawai su yan hayaniya ne da hauka kawai. Su kuma matasa irin shi mahaukata su fa'ul ahlam hudathaul asnan, sai ga suna mai kabara suna dattawa ne, magajin kaza, ai jagoran kaza, sai ta abin yaban shi. Yan iskan gari ne kawai. Ba za ga mutumin kirki kwara ɗaya mai hankali wanda yake ulul ahlami wan nuha ba za ga su tare da shi ba. Shi yasa manzo Allah daga ulul ahlami wan nuha tare da shi, to kaji saboda yana da ɗabi'u da halaye masu kyau. Amma da miyagun halaye gare irin wanda matasan suke da shi yanzu a da'awa, wallahi ba za a samu mutanen kirki a tare da su. To shi yasa Allah ta'ala ya ce saboda wannan ɗabi'un ne ka zamanto mai tausasawa a gare su, saboda rahmar da Allah yi daga gare ka, abin saboda wata rahama daga wajen Allah da ya gare ka da sabanka, linta lahum, ka zamanto mai tausasa a gare su. Walau kunta.